Yau shekara 65 da Najeriya ta hita da ƙangin bauta na mulkin mallaka, amma abin takaici sai ta koma kuma cikin wani ƙangin bauta na azzaluman shagabanni, daƙiƙan shagabanni, shagabanni marasa tsoron Allah, wanda ba sa kallon gobensu, wanda ba al'umma ke gabansu ba, wanda ci gaban kansu shi kaɗai suka damu da shi kuma shi suke kula da shi. Wannan shine abin tashin hankali. Ya kamata a ce yau ko kuma a ce a jiya ana celebrating economy ne wanda za a ce wani giant economy wanda ya kasance economy duk Afirka babu tattalin arzikin da ya inganta ya bunƙasa kamar Najeriya. Baka da sector ƙwara ɗaya wadda za a ce shugabannin nan tsawon shekara 65 da aka taho an yi focusing kanta, an riga an wuce wannan matsalai. Yau idan ka kalli ilimi, a lalace yake. In ka kalli lafiya, a lalace take. In ka kalli hanyoyi, a lalace suke. In ka kalli tsaro, a lalace yake. In ka kalli economy, a lalace yake.
Amma comrade, baka ganin shugaba Tinubu a haka ya karɓi Najeriya yanzu ne yake ƙoƙarin ya yi gyaran da yake son ya yi?
Yanzu shi shugaba Tinubu ya karɓi Najeriya ne dala tana naira 1,500 ko 1,400 da wani abu? Ya karɓi Najeriya ne ana sai da mai naira 900? Ya karɓi Najeriya ne inflation rate yana tashi wajen 21.9%?